Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, na marubuciya Naina Kedi. Kallon Anti Sa'ada Afifa ta yi sannan ta ce, "Anti, jiya na ji kamar kin ce za ki faɗa min wani abu ko?" Ɗan juyawa Anti Sa'ada ta yi tana kallon Dije sannan ta nuna ma Afifa Dije ɗin ta ce, "Ita wannan sunanta Khadijatu kuma ɗiyar yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ne. Mahaifiyarta ta rasu tun tana da shekaru 2 a duniya. A lokacin na so yayana wato mahaifinta ya bani ita na ci gaba da rainonta tunda kamar yadda aka sani ban taɓa haihuwa ba amma Allah bai nufa ba. A hannun kishiyar uwarta ta taso, matar ba ƙaramin wahalar da ita ta yi ba don da ƙyar ma aka samu ta bari aka saka ta a makarantar Arabu da na boko. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Dije tana hannun kishiyar mahaifiyarta har ta kawo wannan lokacin. Sati ɗaya baya da ya wuce ne wasu wai su isu 'yan matan ƙauye suka haɗa gasa wai suna gasar sarauniyar kyau. Sannan tsarin gasar shine duk wacce ta fi kyau to za su haɗa kuɗin da 'yan kallon ƙasar suka haɗa su ba wacce ta yi nasara. To ana haka shine fa ita ma Dijen 'yar ƙaniya da ita ta shiga kuma ta ci. Shine da aka ba ta kuɗinta a matsayin wacce ta ci nasarar, ita kuma ba ta ba Ladidi ba, ta yi harkar gabanta da su. Ladidi wato matar babanta da take riƙonta. Shi ne ita kuma Ladidi ta ji haushin hakan wanda dalilin kenan da ya sa ta kama ta. Ta daure ta a ɗaki ta mata dukan mutuwa kuma ta ƙi ta kwance ta, abinci ma ta ƙi bata. Sai da yayana wato mahaifinta ya dawo gidan ya ga halin da take ciki, a lokacin ranshi ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, nan da ya kwance ta ya kawo ta gurina. Shi ne ni kuma na yanke shawarar na kawo ta nan aikatau saboda na kusa aure nan da sati ɗaya insha Allah. Shi ya sa jiya kika gan mu da dare. Anti Sa'ada ta ƙarashe maganar tana sauke ajiyar zuciya duk da cewa yankan kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Dije ta yi ba ta ba Afifa, ta ba Afifa a taƙaice kuma a gajarce. Don haka ba duka ba ne. Hasali ma iya labarin da ta ba Afifa kaɗan ne ko na ce kamar talla ne daga cikin labarin rayuwar Dije. Ita ma Afifa ajiyar zuciya ta sauke tana bin Dije da kallon tausayi sannan ta mayar da hankalinta kan Anti Sa'ada ta ce, "To amma dai hukuma ta hukunta matar ko? Dubi yadda duk jikinta yake a farfashe fa." Ta yi maganar tana kuma kallon yadda wasu gurare a jikin Dije suka nuna tabo. Hucin takaici Anti Sa'ada ta sauke tana faɗin, "Wani hukunci? Ai ba abin da aka mata, asali ma shi yayan nawa da kanshi ya kasa ko mata kallon banza balle a zo maganar hukunci." Da tsananin mamaki a wannan takin Afifa take kallon Anti Sa'ada ta ce, "Kamar yaya bai yi mata komai ba? Kenan kina so ki ce min babu abin da aka mata aka bar ta ta ci gaba da rayuwa haka?" Ta ce, "Eh, haka nake nufi," cewar Anti Sa'ada. A fili Afifa ta ce, "Amma wallahi mutumin ƙauye bai yi ba wani lokacin, haba da Allah." Anti Sa'ada ta yi murmushi ta ce, "Gwara dai da kika ce wani lokacin." Afifa ta ce, "Ki yi haƙuri da na faɗa haka, kawai dai abin ne ya bani takaici." Afifa tana faɗi ganin yadda yanayin fuskar Anti Sa'ada ɗin ya sauya sannan ta ci gaba da cewa, "Anti Sa'ada, amma fa wallahi matar nan ta bani haushi sosai, duka duka ita Dijen ma nawa take da har za ta yi mata abin da ta yi?" Anti Sa'ada ta ce, "Ba za ta wuce shekaru 15 ba da haihuwarta a duniya." Afifa ta ja kwafa tana faɗin, "Dama da gani ba za ta aura hakan ba na sani. Oh, na ji ma kamar kin ce za ki yi aure ko? Yanzu shikenan za ki tafi ki bar mu da kewarki?" Ta yi maganar cike da shagwaɓa da rashin jin daɗi. Anti Sa'ada ta yi murmushi tana faɗin, "To ba ga Dije ba, ai za ta zauna a madadina." Ita ma Afifa murmushi ta ce, "Ai mun fi son ki akan ita Dije ɗin saboda mun daɗe da ke fa, don ina ganin kusan shekaru 6 muke tare da ke. Ita kuwa kwata-kwata jiya ta zo kuma muka fara ganinta."
Da sauri Dije da ke yanka albasa a kan chopping board ta ce, "Au, yanzu Balarabiyar Indiya kin fi son gwaggona a kaina kenan?" Afifa ta ce, "E mana, na fi son ta a kanki sosai ma kuma, sannan sunanta ba gwaggo ba ne, ki dinga kiranta da Anty Sa'ada daga yau." Dije ta ce, "Shi kenan na ji, kuma ni ma na daina ce a daina ce min Dije, sunana Dija, ko kuma ta ce Nana, ko kuma dai suna mai daɗi, amma ba irin na ƙauye ba." Afifa ta ce, "Ok. To dai kin ji Anty Sa'ada, Dija ta ce ki daina kiranta da Jiji, sai dai ki ce mata Nana ko Dija." Anty Sa'ada ta ce, To shi kenan, na daina, Dije na." Dija kamar za ta yi kuka ta ce, "Kuma dai kin fara faɗar Dijan." Afifa tana dariya ta ce, "To ai ba ɗaya ba ne ba, za ta iya daina faɗa ba yanzu ba, dole sai da kaɗan kaɗan." Dija ta ce, "Au, bari dai alƙalami na." Ai kuwa dai gwanda ta sa alƙalami ta ci gaba da gaya min Dija. Dija ta kalli Afifa ta ce, "Balarabiyar Indiya, amma dai za ki je ƙauye bikin gwaggona Anty Sa'ada ɗinki ko?" Afifa ta yi murmushi tana faɗin, "Idan Allah ya nufa kafin lokacin mun kammala jarabawa a makaranta, insha Allah zan je." Tun kafin Dija ta ƙara yin wata maganar Anty Sa'ada ta riga ta da faɗin, "A'a, ai ba ma sai kin je ba, abin da ba mutane za a tara ba, kawai ɗaurawa ne da tarewa rana guda." Afifa ta ce, "Ok, to Allah ya kai mu sha biki, kuma Allah Ubangiji ya sa gurin zama ne." Dija ta amsa da amin, Balarabiyar Indiya. Kuma Allah ya sa ta shiga wata 9 ta koma suna. Dukan wasa Anty Sa'ada ɗin ta kai ma Dija tana faɗin, "Na shiga tara ni Dije, yanzu da tsufana ne zan je ina wani haihuwa, ai haihuwa yanzu sai yara." Dariya kawai Afifa take yi yayin da take kare Dija da ta ɓoye a bayanta, bakinta bai mutu ba take cewa, "Ai yasin gwaggona baki wuce haihuwa ba, kwata-kwata shekarunki nawa ne? Ai ranar ina jin ki lokacin da kike faɗawa dillaliyar da zaki sayi kayan ɗaki gurinta cewar shekaranki 39 da watanni, baki cike 40 ba. Kuma ai an ce sai mace ta kai shekaru 40 ko fiye da haka ne take daina haihuwa." "Au, kenan ba za ki yi shiru ba ko?" Cewar Anty Sa'ada tana hararar Dija. Ta ce, "A'a na yi shiru, ba zan ƙara cewa komai ba tunda na lura ba kya so ina faɗar gaskiya." Ita Dija ta ba gwaggon nata amsa tana ci gaba da yanka albasar hannunta. Ita da Afifa tana jin yadda Dija da gwaggon nata suke kwasar drama, ita kuma tana kwasar dariya kwando-kwando. Haka dai suka ci gaba da aikin suna taɓa fira kuma suna shan dariyar Dije ta ƙauye da ta rikide ta koma Dija a birni. Har suka kammala haɗa ɗan breakfast ɗin tare suka jerawa a dining room. Har suka kammala jerawa sannan Afifa ta wuce bedroom ɗin domin yin wanka da shirin makaranta. Ita kuwa Dija a faffaɗan plate ɗin da ba duka kalolin abincin da suka haɗa babu kalar da bata ɗiba ba san ranta, sannan ta kai ɗakinta, kana ta dawo ta kuma ɗiban juice ɗin da Afifa ta haɗa ta koma ɗakinta da shi. Sai da ta cinye abincin da ta ɗebo ta kora da ruwa tare da sassanyen juice sannan ta tashi ta shiga bathroom wanka ta fito ɗaure da towel kalolin masu lotion masu tsada da ta gani a saman dress mirror ta shafa abin ta ba ruwanta. Bayan ta gama shafa lotion ɗin, wardrobe ta buɗe inda ta shirya kayanta, ta ɗauki wasu riga da zani na atamfa da suka ga jiya suka ga yau ta saka, sannan ta sa hula, da alama kayan ba su da ɗan kwali. Ɗaukar plate ɗin da ta ci abinci ta yi ta fito haɗaɗɗen falon gidan da ba ta gajiya da kallon shi. Kicin ta shiga ta wanke plate ɗin sannan ta mayar da su majinsu ta fito daga kicin ɗin tana bin falon da kallon ƙauyanci. Sam bata lura da mutanen da ke dining table ba suna cin breakfast ba, don nata shirman bedroom ɗin Afifa take nema. Amma bata san kowanne ne ba ne cikin ƙerarrun bedroom ɗin da ke zagaye da falon.
Za ta wuce ta koma ɗakin ta kenan tun bata ga ɗakin Afifa ba, sai dai tiris ta ja ta tsaya ganin mutane a dining room ɗin suna cin abinci cikin nutsuwa da rashin hayaniya. Lura da ta yi kamar ba su lura da ita ba ya sa ta yi sauri za ta wuce ɗakin. Karab ta ji murya Afifa tana kiran sunanta. A hankali ta juya ta nufi dining ɗin, ƙarasawa ta yi ta gaisar da mutanen gurin. Bata jira sun amsa ba ta kalli Afifa tana washe baki ta ce, "Balarabiyar Indiya gani, na ji kamar kin kira ni ko?" Murmushi Afifa ta yi ta ce, "Kin ci abincin kin ƙoshi kuwa?" Ta ce, "Eh, na ci sosai. Plate ɗin ma na mayar kicin na wanke tas dan na san gidan 'yan gayu nake." Dija ta ba ta amsa amma hankalinta yana kan kallon Halisa da Zainab da suke mata mugun kama. Bata gane su ba don jiya bata gansu ba, ta dai gane Laila da su Farida da Fadila. Mr. Mai kyau daɗin sa Afifa ne ya kalli Dija kallon natsuwa da nazari irin nasu. Sannan ya ce cikin muryarsa mai sanyi da taushi da kuma girma, "Ɗiyata, ya sunanki, kuma daga wani gari kike?" A hankali kamar mai tsoron magana ta ce, "Sunana na Khadijatu, amma ana ce min DJ a ƙauye, a birni kuma Dija." Ɗan murmushin manya Daddy ya sana ya kalli Afifa ya ce, "Wato dai ita ce kenan." Ya yi ma Afifa tambayar ne don tuni ta yi mishi faffaɗan bayani akan Dije ɗin yadda zai fahimta, kuma ya fahimta ɗin sosai. Afifa ta ɗaga mishi kai alamar eh, sannan ta kalli Dija tana murmushi ta ce, "Malama Dija, bari ne miki bayanin family ɗin nan." Nuna Naina ce sannan ta ce, "Wannan sunanta Anti Hassana, amma muna kiranta da Sista Naina. Ita ce babba cikinmu, tana da aure amma ba ta haihu ba tukunna." Dija ta ce, "Allah ya kawo yara masu amfani," suka amsa da amin har da Naina wacce da farko ɗaura fuska ta yi. Amma tana ji an ce Allah ya ba ta yara ta saki fuska har da murmushi, don a duniya ba ta da wani burin da ya wuce ganinta da yaro ko yarinya. Wata rana. Wannan shine burin Naina Abubakar mai kyau a duniya. Afifa ta nuna Naila ta ce, "Wannan kuma sunanta Anti Husaina, ita ma muna kiranta da Sista Naila. ‘Yan biyu ne ita da Anti Naina. Ita ma tana da aure da yaro ɗaya, watan shi 7 a duniya." Dija ta yi murmushi ta ce, "Ai dama daga ganinsa an ga ‘yan biyu Yasin." Afifa ta kuma yi mata nuni da Alisa ta ci gaba da cewa, "Ita kuma wannan sunanta Anti Alisa, ita ma muna ce mata Sista." Dija ta ce, "Yasin tana kama da 'yar Indiya nan, yauwa me sunanta ma, Kriti Shetty. Wannan mai dimples ɗin ga ta kyawawa. Yasin komai nasu iri guda da na wannan Halisa ɗin." Dariya suka yada Halisa ɗin. Afifa ta ce, "Haka da yawan mutane suke cewa." Sannan ta nuna Zainab tana murmushi ta ce, "Ta kuma wannan 'yar kyakkyawar da kike gani ita ce my lovely aunty, sunanta Aunty Zainab. Sannan rana ɗaya aka haife su ita da Aunty Halisa." Dija ta ce, "Ato ki ce shi yasa na ga suna kama, amma dai ita wannan," ta nuna Zainab ta ce, "ta fi kama da Melis ta wannan Turkish film ɗin. Wato rayuwa ta kenan. Yanayin gashin kanta mai tsayi da sheƙi iri ɗaya da komai ma." Dija ta yi maganar tana hango gashin kan Zainab da ya leƙo ta hular da ke kan Zainab ɗin. Dariya suka yi kafin Afifa ta kuma cewa wani abu. Dija ta ce, "Su ma suna da aure ne?" Afifa ta zaro ido ta ce, "Aure kuma? A'a, ba su da shi." Dija da mamaki ya kusa kai ta zaune ta ce, "Cap ɗin, ai waɗannan da a ce a ƙauyenmu ne da yanzu sun kusa aurar da yaransu ma Yasin, lallai 'yan birni a gaishe ku." Dariya Zainab ta ce, "Sai dai kuma nan birni ne ba ƙauyenku ba." Afifa ta ci gaba da cewa, wannan kuma, ta nuna Laila ta ce, "Sunanta Laila, ita kuma ɗin my sweet sister ta ce kuma ƙanwata ce don na ba ta wata 2." Laila ta yi murmushi ta ce, "Amma kuma idan aka gani aka ganki sai dai a ce ni ce babba ko?" Ta yi maganar tana yi ma Afifa ɗin gwalo. Dija da bakinta baya shiru ta ce, "Yasin Anti Laila." Laila ta maka mata rara, Dija ta ja bakinta ta ɗinke da allura. Afifa dai dariya ta ce, sai kuma waɗannan, ta nuna su Fadila Ta nuna Fadila ta ce sunanta Fadila, ita kuma wannan ta kuma nuna Farida ta ce sunanta Farida. Su ma 'yan biyu ne kuma yaran ƙanwar mominmu ne. Dija ta ce, to amma ina momin naku, ban ganta ba? Da sauri Zainab ta ce ba ta jin daɗi ne shi yasa tana sama. Dija ta ce ina ne kuma upstairs, da ke ta faɗa mata ne da Turanci. Wannan karan Halisa ce take magana ta hanyar cewa tana nufin tana bedroom ɗinta a can saman bene. Dija ta ce oho, au yanzu na fahimta ai. Afifa ta ce sai ni kuma shalelan daɗin ta da anti Zainab ɗina. Sunana Afifa Abubakar mai kyau. Dija ta ce suna mai daɗi. Afifa ta ce ga kuma daɗin mu Mr. Mai kyau. Dija ta kalli daɗin tana murmushi ta ce ina kwana daɗin mu, ni ma ka zama dadina. Laila ta ce ba kun gaisa ba ɗazu? Dija ta ce eh mana mun gaisa, amma wannan gaisuwar ta musamman ce. Sannan ta kalli Afifa ta ce Balarabiyar Indiya, bari na koma ɗaki. An jima zan fita in ƙara ganin wannan ƙaton ƙerarren gidan kamar na shugaban ƙasa. Ko kafin Afifa ta yi magana tuni Halisa ta riga ta da faɗin wannan sunan kuma ba. Dija ta ce wai Balarabiyar Indiya ke magana? Halisa ta ce eh shi fa. Dija ta yi murmushi ta ce suna Anta Afifa ne, ai ni na saka mata jiya da daddare kuma ya kamata a yanka rago gaskiya. Laila ta ce yau nake ganin ikon Allah ganin idona, wai ma dakata, to ai na ga babu Larabawa a ƙasar Indiya ko? Dija ta ce ai saboda ta fi 'yar ƙasar Indiya kyau ne shi yasa na ce mata Balarabiyar Indiya, ko sunan bai yi ba na canja ya koma Balarabiyar Amerika ko London. Ai kuwa dai suna ya yi mata kyau sosai, ina ga a bar shi a Balarabiyar Indiyan kawai zai fi, cewar Zainab tana ƙunshi dariya. Dija ta ce kun ji 'yar gari, lallai Anti Zainab za mu je ƙasar Indiya da ke. Naina ce da surutun Dija ya fara isar ta ta ce wannan kyakkyawar baƙauyiyar yarinyar akwai surutu kamar zizi. Baki kamar rediyo, cace cace ba sa gajiya. Dija ta ce la ila wace ce Zizi? Hala ita 'yar nan gidan ce. Naina ta ce eh mana ƙanwar mu ce Aitu. Ta ce to tana ina? Dija ta tambaya. Afifa ta bata amsa da faɗin tana karatu a waje. Dija ta kuma tambaya tana kwalalo ido. Laila ta ce wacce ƙauyancin Dija ya daina bata haushi sai ma dariya ta ce tana nufin tana karatu a ƙasar waje ne, kin gane? Dija ta ce au yanzu na fahimta ai. Kallon Afifa ta ce Balarabiyar Indiya zan tafi. Afifa ta gyaɗa mata kai ba tare da ta ce komai ba don ta fahimci yarinyar akwai surutu. Ita kuma Dija barin dining ɗin ta yi ta koma bedroom ɗinta da yake matsayin nata a halin yanzu. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.